Da ke kan mita 102.7 a zangon FM, tare da ni Ismail Faruk Makama cikin shirin namu, inda dama dai shiri ne dai da aka tanade shi domin manya dattijai don ba mu tarihin rayuwarsu akan yadda rayuwarsu ta kasance har zuwa wannan lokaci da ake gudanar da al'amura na yau da kullum. A yau shirin namu ya ɗauki akala ta tarihin wani babban shehun malami a nan jihar Kano, wato Sheikh Aliyu Harazimi Hausawa Kano, radiyallahu ta'ala anhu, wanda cikin ikon Allah ƙarƙashin jagoranci ko kuma sahalewa Halifa Malam Kawu a Shehu Aliyu Harazimi, wanda yake halifan Shehu Aliyu Harazimi, ya lamunce akan wannan buƙata da aka bujuro da ita ta tarihin wannan babban malami. Inda za mu ji tarihin wannan babban shehun malami a nan jihar Kano, wato daga bakin Sheikh Zubairu Jibrin Madigawa. Akaramakallahu, mune maka barka da zuwa cikin wannan gida na Radio Premier.
Masha Allah, ina amsa da saka da alheri, Allah ya taimake mu.
Na'am. A cikin shiri irin wannan an zo mukan ba da dama shi wanda za a gabatar da tarihinsa, akan ji asalin su mutanen ina ne, amma shigowa suke cikin wannan ƙasa ko wannan gari na jihar Kano, daga inda aka gargaro ko kuma asali na mutanen wannan gurin, da kuma yadda rayuwar ta faro tun wancan lokacin har zuwa yanzu, da kuma wanda aka zo ba da tarihin nasa, cikakken shekarar haihuwarsa, kana kuma da makarantu da aka yi har aka kai ga jallin da lamarinsa ya shahara ko ina a faɗin jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Ga ka ga masu saurare, wanda mai saurare zai ji cikakken tarihin Shehu Aliyu Harazimi daga bakinka, daga asalin mutanen ina ne kuma har zuwa lokacin da Allah ya sa Shehu aka yi zama kuma har aka kawo ga jallin wafati. Na'am.
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin al-fatih al-khatim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wala udwana illa ala zalimin, wa ba'd. Yan uwa a duk inda muke masu sauraro ne, mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Aminu alaikum salam.
Bayan haka, kamar yadda aka nemi ne bayani akan sira, shine tarihi kenan na mai gidanmu, maulanmu, wanda shine majinginanmu a cikin addini. Maulana Shehu Saidi Alhaji Aliyu Harazimi bin Muhammadu Sani Hausawa Kano. Allah ya ƙara masa yadda, ya ƙara masa rahama.
Amin.
To alhamdulillahi, rayuwar wannan bawan Allah rayuwa ce wacce take tana da ɓangarori masu faɗi da gaske, ba kuma faɗin kawai ba, masu kuma zurfi. Yanda a irin wannan muhalli duk abin da za a yi sai dai a shafa abin, a kawai a yi bayani akan kaman ɓawon rayuwar, ba wai ƙwayarta ba. Sai dai a yi bayani akan ɓawonta. Shi ma ɓawon a ɗauki nahiyoyi wanda fata shine a samu a ƙarshe a samu darasi a cikin rayuwar, kuma wato man arraha muminan faka annama ahyahu, cewar wanda ya tarihin bawan Allah mumini, to kaman ya rayar da shi ne, kuma rayar da shi rayar da addini ne. Shi yasa zaman mu wannan da za mu yi wannan maudu'i, wato maudu'i ne wanda yake na addini. Shi Maulanmu Shehu Aliyu Harazimi, Allah ya ƙara masa yadda, wato baya buƙatar wani dogon ta'arifi wajen bayyanar da cewar daga ina ya fito ko kuma nasabarsa, abinda mutane da yawa ba su sani ba kenan. Wato danganansa dangane ne wanda yake irin abin da Larabawa suke cewa kanarin ala alami. Yanda ka san wuta ce cikin duhun dare a ce ga ta akan tsauni. Saboda haka kowa ma zai gani, abu ne a fili, babu ba shi da wani ƙura a kansa. Shi dai walidinsa shine babban malami, bawan Allah, kuma babba a cikin halifofi na Maulanmu Shehu Tijjani. Shehi ne babba na ɗariƙar Tijjaniya a Kano, shi kansa mahaifinsa shine Saidi a Sheikh Muhammadu Sani. To shi Shehu Muhammadu Sani ɗa ne ga shi ma mahaifinsa da ake cewa Muhammadu Ɗahiru. To shi Muhammadu Ɗahirun nan Shi kuma ɗan Sarkin Shanu ne Hassan. Sarkin Shanu Hassan ɗan Ibrahim Dabo ne. Saboda haka mahaifin kakan shi shehi shi ne Sarkin Shanu Hassan. Shi Sarkin Shanu Hassan ɗin nan ɗan uwa ne na su duka sarakunan Kano, a ce su shi Maje Karofi da sauran 'yan uwansa. Sannan kuma uba ne ga su kakannin sarakuna na yanzu, domin uba ne a gurin su Alu, uba ne a wurin su Abbas, uba ne a gurin su Inuwa, uba ne a gurin su Usman, uba ne a gurin su Tukur. Shi Sarkin Shanu Hassan domin ɗan uwan mahaifinsu ne, ubansu ɗaya. Saboda haka shi Maulana Shehu Aliyu Harazimi za ka iya cewa jika ne na jikan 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 Ibrahim Dabo, Sarkin Kano da ake cewa Cigari kenan ko?
Haka ne, na'am.
Wannan ɓangaren mahaifinsa kenan. Ita kuma mahaifiyarsa wato ita ce Saida Maimuna. Ita kuma ‘ya ce ga wanda ake ce Malam Audu Mai Fanisau. Malam Audu Mai Fanisau ɗan madakin Kano ne, Umaru na Yaya. Mutanen Yola ne kenan. Shi kuma Umaru na Yaya ɗin nan wato zuriyar wanda daga cikin tawagar waɗanda Shehu Usman ya ba su tuta. To akwai Malam Jibir. Malam Jibir su ne ainihin suka kafa Yolawa ga baki ɗayanta. Saboda haka ita mahaifiyarsa Saida Maimuna ‘yar gidan wato Yolawa ce, nan gidan madakin Kano. To shi yasa to wayannan gidajen duka guda biyu wanda daga nan shi Maulana Shehu Aliyu Harazimi ya fita, babu wani wanda yake da buƙata a yi masa bayanin cewar ko yaya suke, ko daga ina suke, ko ta ina suka fito. Yawa, zai zama kaman abin da Larabawa suke cewa tahsilul hasili, abu ne bayyananne ga kowa. To ala ayyi halin, wannan su ne mahaifa na Maulana Shehu Aliyu Harazimi, shi Saidi Muhammadu Sani da kuma Saida Maimuna, wanda kowanne mun ji asalinsu. To shi Maulana Shehu Aliyu Harazimi ɗa ne nasu daga cikin ‘'ya'yayensu, ba shi ne kaɗai ɗansu ba. Yana da yayye, yana kuma da ƙanne. A cikin yayyensa akwai Malam Mustapha, akwai Malam Tijjani, akwai Saida Aisha da ake ce mata Mumina, wannan duka yayyensa ne. Sannan kuma akwai ƙannensa har yau wanda suke uba ɗaya, irin su babanmu Alhaji Muhammadu Gali da irin su Baba Ali Tamasini da sauransu dai, wannan duka ƙannensu ne. To amma shi shehi shi ne ya zama kaman ƙwaya a cikin 'ya'yan Saidi Muhammadu Sani. Shi ne ya yi abin da ake cewa najaba, ya yi fice, Allah ya aje baiwa, ya tattara baiwa, ya aje ta a wato a kansa. Shi kuma ɗin maulanmu an haife shi bisa abin da muka haƙƙaƙar da bincike mai zurfi, wato an haife shi 1919, wato 1919 kenan miladiya. Kuma an haife shi ne dangane da wata namu na musulunci, a watan Zulhijja, a daren Arfa, kuma daren Arfa kuma daren Juma'a. Domin wannan Arfar ta wannan shekarar 1919 an yi ta ne a ranar Juma'a. Don ƙoƙarin tabbatar da ayyana lokacin haihuwar, lokacin sai da muka yi bincike muka ga a wannan shekarun, shekarar da aka yi Arfa ran Juma'a da 1911 ne da 1919.
Guda biyu.
Yawwa, su biyu ne. Mun tabbatar da 1911 ba a samu shehu ba tukunna sannan. 1919 shine a daidai lokacin haihuwar shehu. Shi yasa an haife shi 5 ga watan September 1919. Ya zama na wato a daren 9 ga watan Zulhijja kenan, daren Arfa, a shekara ta 1300 137 a shekara ta hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu, Allah ya ƙara masa yadda, ya taso tsakanin waɗannan mahaifa nasa, wanda kamar yadda ka sani daga jin tarihin cewa mahaifinsa yana daga cikin manyan shehunan ɗariƙar Tijjaniya, wanda shehunanmu da suka gabata da yawa sun amfana da shi, sun rataye da shi, sun samu abubuwa da yawa a cikin wannan tafiya ta ɗariƙar Tijjaniya, hususan wayannan manyan shehunai guda biyu, da Maulana Shehu Abubakar Atiku da Shehu Tijjani Usman. Wayannan su ne fitattun waɗanda suka amfana da shi Shehu Muhammadu Sani. Sai kuma a wajen Kano, fitaccen shehi wanda ya amfana da Shehu Muhammadu Sani, wanda muke da labarinsa ba kaman Shehu Modibo Jilani Yola. To shehi an haife shi a wannan shekara, ya taso a gaban iyayensa a wannan unguwa dai ta Hausawa. Saboda haka ya taso a cikin tarbiyya ta wannan shehi da kuma tarbiyyar ita mahaifiyarsa. Wata muwafaƙa da aka samu, kamar yadda mahaifinsa yake shehi na ɗariƙar Tijjaniya, ita kuma mahaifiyarsa ya kasance malama ce mai darasar da koyar da Alƙur'ani. Saboda haka kusan farkon shafar Ƙur'ani a gurin walidarsa ya fara, ita Saida Maimuna, har zuwa wata mudda, wani ɗan lokaci bai nisa a wurinta ba, ya koma kuma ya taɓa wurin mahaifinsa ya ɗora. To daga nan mahaifin nasa kuma ya danƙa shi, duk dai ana cikin ƙananan shekaru ƙwarai da gaske, danƙa shi a hannun wato wani malami da ake cewa makaranci da ake cewa Malam Haruna, mutumin ƙasar Rano, wanda shi shehi a nan ya kammala karatun Alƙur'aninsa har ya saukar Alƙur'ani. To kuma kamar yadda al'ada take a nan ƙasar Hausa, wurin 'ya'yan malamai, mutane masu addini, to dama daga karatun Alƙur'ani nan kuma abin da za a ɗora a kai shine ci gaba da neman ilimi na addini. Yawwa, ci gaba da neman ilimi na addini. To wannan al'adar ita shehi ya gudana a kanta a ƙarƙashin kulawar mahaifinsa. Ya yi karance-karance na addini a gurin mutane daban-daban, fannoni na ilimi daban-daban. Yanzu kan misali, akwai malamin da ake ce Malam Salihu Zawa'i. Akwai malamin da ake ce Malam Ado Kurna. To wayannan dukansu shehi ya yi karatuttuka na bidaya na farawa na ilimai na addini.
a gurinsu,
Abin da ya shafi irin a al'adance abin da muke farawa da shi a nan shine fiƙihun Malikiya. Duk inda ka je Afirka ta Yamma, wannan shine farkon tushen neman ilimi idan Ƙur'ani ya samu. Saboda haka a gurin wayannan malamai shehi ya yi karatun littattafai irin su Izziya, Risala a cikin fiƙihun Malikiya kenan. Da abin da ya shafi waɗannan littattafai irin su a ce Manzumatul Qurɗabi da Ibn Rushidin, Ibn Ashir, waɗannan littattafai na bidaya na Malikiya.
Na farko farko.
Sannan bayan haka shehi ya ɗora karatu, ya ci gaba da karatu a wurin sun da ya har yau ya karanta wasu abubuwa da ya shafi lugar Larabci, wanda da su ake koyon lugar Larabci a nan ƙasar Hausa. Kamar misali irin su littafin Ishiriniya na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, da littafin wato Daliya. Akwai wani littafi mashahuri da ake cewa Daliya, wanda ya ƙunshi ilimai haka na luga da na balaga, fannoninta da sauransu. To ya karanta ta a gurin waɗannan bayan Allah. Har yau shehi ya zartu a cikin neman ilimi. Akwai limamin Kano Malam Sani, wanda ina jin limami ne a cikin ƙarshen sarautar Sarki Abdullahi Alhaji kenan, zuwa cikin sarautar Halifa. To shehu ya ɗora da karatu a gurinsa. Ya karanci abubuwa daban-daban na abin da ya shafi ɗori akan abin da ya yi a can.
A baya.
Misali, a cikin fannin yare, a gurin wannan malami shi shehi ya karanta Alfiyatu ibn Malikin, wanda Alfiyatu ibn Malikin ɗin littafi ne wanda ya ƙunshi fannoni na Arabiya tsakanin nahawu da sarfu, wanda su ne ginshiƙin ilimin da ake amfani da su a wurin sanin tafsiri da nahawu da sarfu. To ya karanta ta a gurinsa. Sannan ya karanta babban littafin da kusan ba mu da sama da shi a cikin dai karantawa za ka yi a gaban malami, ba wai bincike naka na kanka ba, zuwa za ka yi cafa a gaban malami, shine a cikin fannin luga, shine littafin Maqamatul Hariri. To shi ma ya karanta shi a gurin wannan babban malami, limamin Kano, Liman Malam Sani. Sannan har yau shehu ya yi karatu a gurin wato sahibinsa, ƙarininsa, abokinsa, makusancinsa ƙwarai da gaske, shine Shehu Malam Isa a Mandawari. Yawwa, ya karanci abubuwa kamar littafin Abul Laith Samarkandi, wanda yake na sira ne da fiqihu da hadisi, wanda muke cewa Samarkanda yawanci a nan, shine littafin Abul Laith Samarkandi. Sannan yayi karatun Ashifa a gurinsa, yayi karatun wato abin nan, wato kamar littattafan ɗariƙa, irin abin da ya shafi Yaƙutatul Farida da sharhinta Durratul Kharida da sauran abubuwa. Ya lazimci karatu tare da shi wannan Malam Isa. Duk da cewar karatunsu da Malam Isa ba karatu ne ainihin na talammuzi ba, karatu ne ya shafi kamar na abota. Yawwa, kana da haske a cikin wani abu, na zo na ƙaru da kai a cikin wannan domin ko malaman su ɗaya har yau. Yawwa, sannan ya yi karatu shehi a hannun babban shehinmu wannan ƙasa, Malam Shehu Mai Hula.
Shehu Mai Hula na.
Yawwa, ya halarci makarantarsa. To cewar ita makarantar Malam Shehu Mai Hula da ya halarta, shi akan kansa karatunsa a gaban Shehu Mai Hula, nasa karatun shine karatun da aka fi zuwa domin karɓarsa a gurin, saboda mahallinsa ne, shine karatun Muhtasar. Muhtasar Khalil, wannan littafi mai tarin albarka wanda ya tattare mas'alolin wannan mazhaba tamu ta Malikiya, wanda kuma Allah ya masa albarka aka kifu a kansa ƙwarai da gaske, musamman a nan Afirka ta Yamma. To shehi ya karanta kamar nisifinsa a wurin, rabinsa kenan a wurin Malam Shehu Mai Hula. To cewar halartar makarantar Shehu Mai Hula, to yana nuna kenan shehu ya yi dirasar fannoni na ilimi daban-daban.
Dama.
Yawwa.
Haka ne.
Da yawa akwai hanyoyin karɓar ilimi, ko dai malami ya biya ma, ko kuma kai ka je ka kasa kunne ana biya wasu. Wannan ta hanya ce ta karɓar ilimi, ita ce ake cewa sama'a kenan, wanda a nan an fi samun ma shigar abubuwa da yawa. Bayan haka, Maulanmu Shehu ya yi karatu ƙwarai a cikin sha'anin sufanci da ɗariƙa a hannun Shehu Abubakar Atiku Sanka, inda musamman khususan ya karanta kamar irin su Alfiyatu Ɗariƙi da kamar su Jawahirul Ma'ani da sauran littattafan ɗariƙa da suka shafi bayani akan ita fiƙihun ɗariƙa. To ya karanta su a wurin Shehu Atiku. Saboda haka a wannan lokaci wani zamani ne aka samu na kai da koman shi shehi a cikin makarantu daban-daban.
Manyan makarantu.
Yawwa, yana wato iltiƙaɗi, tsintsintar da abin da yake cikinsu na gwalagwalan abin da Allah ya ajiye a gurin na ilimi da hikimomi da asirarai da sauransu, yana caccafa a nan. To alhamdulillah, wannan abin ya ɗauke shi tsawon zamani a cikin hakan nan. Daga baya mahaifinsa Shehu Muhammadu Sani, Allah ya sa yana nan da rai, da kansa ya ɗauke shi tare da ‘'yan uwansa, ya haɗa su da wani babban bawan Allah, babban sharifi mai karamomi da gaske, shine Sharu Baba Adakawa. Sananne ne a nan cikin birnin Kano, in banda dai kamar yanzu wannan zamanin namu, tunda yawanci mu nan Kano ba mu cika kiyaye tarihi na bayin Allah ba haka ba a kiyayewa. Shi yasa ku kanku nan Premier nake muku addu'a, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ɗaukaka wannan gidan rediyo. Abinda kuke yi ɗinnan wani sabon fanni ne kuka keto, ku faɗakar da mutane su fahimci tarihin, su fahimci jiya. Yawwa. Saboda haka a wurin wannan Sharu Baba Adakawa, shehi nan suka karɓi ɗariƙar Tijjaniya.
Asali.
Yawwa, asali tushen karɓar Tijjaniya.
Ba a gurin mahaifinsa ba.
Eh, yawwa. Duk da cewar mahaifinsa daga baya shi ya masa muƙaddamanci a cikin ɗariƙar. Muƙaddamanci shine a baka damar da kai ma za ka iya laƙana wa wani wannan ɗariƙa, kai masa izini a cikinta. Eh, to saboda haka mahaifinsa ya masa wannan. Saboda haka daga baya har yau mahaifin nasa ya haɗa shi da wato Maulana Shehu Abubakar Atiku, wanda a wannan lokacin kusan shi gidan Shehu Atiku shine kamar headquarter Tijjaniya a nan Kano.
Allahu akbar Allah.
Yawanci malamai daga ƙasashe daban-daban da muƙaddamai da wane ne duk Allah ya tarkato tsakanin nan Najeriya da Nijar da Chadi da irin su Ghana ɗinnan da Burkina Faso da sauransu, da Mali, duk suna tahowa nan Sanka gidan Shehu Atiku. Saboda haka gidan a cike yake, ana harka ta ilimi na tasawufi, sufanci da kuma harkar ɗariƙa. To shehi ya tsunduma cikin wannan makarantar, ya lizumce ta da kyau. Akwai wani mutum da yake bani labari, yake cewa wato da ƙasa tana magana, da ta yi magana tattakin Shehu Aliyu Harazimi a lungunan na Sanka.
Gidan Shehu Atiku.
Yau gidan yau Shehu Atiku, saboda yawan kai da komo, kuma abin da yake kai su kenan neman ilimi, neman asirarin ilimin. Yawwa, a samu wato ilimi, a samu haske, a samu asiran ilimin, a samu fa'idojinsa. Saboda haka wannan suka yi ta kaiwa da komowa a cikinsa. Wannan ya bayu da su zuwa ga cewar bibiyar wato sufaye bayin Allah Yawwa, tunda an riga an yi rayuwar shimfiɗa da ilimi, an mata shimfiɗa da Ƙur'ani, an mata shimfiɗa da ilimi, to yanzu abin da ya rage kuma wato yanda za a bibiyi bayin Allah, yanda ilimin kuma zai amfani mutum, mutum ya aiki da ilimin har ya amfane shi.
daban-daban.
Saboda haka a cikin wannan lokaci wato sai kuma bibiyar bayin Allah wurare daban-daban. A wannan lokacin wani gurin a je a mota in ya samu, wani wurin a je a ƙafa. Yawwa, na iya tunawa a cikin wato tafiye-tafiyen shehu, kan misali kaga irin su Shehu Yahaya na Galadima, kaga wannan duka an sadu da su ne da ƙafa sai taka ya je Dawakin Kudu.
Kafa da ƙafa.
Kafa da ƙafa fa, saboda shi mutum ne babba. Shehu Yahaya na Galadima malami ne da gaske. Sannan kuma dukkan zamaninsa sun masa shaida da cewa babban waliyin Allah ne. Saboda haka shehi ya sadu da shi, ya karɓi abu a wurinsa, ya amfana da shi ƙwarai da gaske. To da shi da ire-iren su, irin su Modibo Jilani ɗinnan na Yola, yana daga cikin na Yola. Wannan akwai babban shehi Bafulatani da ake ce masa Modibo Jilani, dukkan su shehi ya halarce su. Da wani malami da ake ce masa wato a nan ƙasar Katsina, mun cewa nake da sunan garin, a ƙasar Katsina ne, amma shi ana ce masa Malam Muhammad. Yawwa, eh, to babban waliyi ne shi ma mai karamomi, wanda shehi ya halarce shi shi ma. To da sauran bayin Allah haka irin wannan an samu wannan zamanin na kaiwa da komowa a gurin mutanen Allah. Akwai ma wasu mutanen Allah ne wanda Allah ya ba su haske da ilimi da addini, amma kuma masu abin da kuke cewa yanzu buƙata ta musamman ne. Yawwa, yawwa. Za a to ba baiwa ce ta Allah ba?
Haka ne sosai.
Mutum da yana da larura Allah ba zai ma baiwa ba? Akwai daga cikin shehunan da shehu ya halarce su, ya kai da komo a gurin su, wanda suke masu buƙata ta musamman.
Allahu akbar.
Ni na san ɗaya daga cikin ra'ayil aini, na san kuturu ne.
Allahu akbar kabira.
Yawwa, na san kuturu ne. Yawwa, na san shi ra'ayil aini.
La ilaha illallah.
Yawwa.
Yana daga cikin almajiran gidan Malam Salga a farkon lamarinsa.
Oh, na'am.
Daga baya kuma Allah ya bashi haske. Na san shi, na san inda ya rayu, kuma yanzu ma na san inda makwancinsa yake.
Allahu
Yana daga cikin wanda shehi ya kaiwa da komowa ƙwarai da gaske a wurinsu, kuma ya amfana da su.
Allahu akbar.
Ba kuma shi kaɗai ba ne mai irin wannan ɗin. Yawwa. To shi yasa ɗin a cikin hakan nan, a wannan lokacin aka yi ta kaiwa ana komowa. To a wurin Maulanmu Shehu Abubakar Atiku nan shehi, dan ka san wani abu da mutane ba su fahimta ba da yawa shine cewar yanda mai daliya yake faɗa, wal ilmu zar'un gaira anna thimarahu shatta wa hiya idza ahsaytaha lam tu'dadi. Shi ilimi yabanya ne, sai dai ‘ya'yan itatuwansa ba su da iyaka, shatta.
Haka ne.
Shi yasa kai ɗan adam baka isa ka iya tattare shi ba, dan sifar Allah ce da ba mai faɗinta, ilimi. Saboda haka duk malamai na duniya da ka sani tun daga farkon musulunci har zuwa yanzu, zuwa kake ka yalwata a cikin neman ilimi iya iyawarka, ka nemi buɗinsa gurin Allah, daga ƙarshe ka yi tahassusi, ka keɓanta akan wani layi wanda a ƙarshe shi za ka amfani al'umma a kansa.
Sosai kuwa. Haka ne.
Yanzu misali da zan ɗauko maka, idan ka ce misali yanzu irin su Imamu na Maliku, kai ka taɓa jin a cikin tafsiri ana cewa ƙala Maliku?
Wane mutum? Na'am.
Ba layinsa ba ne.
Haka ne.
Ka taɓa ji a cikin fannonin ƙira'a a ce ga yanda ƙira'a take anan, ka taɓa ji ana cewa ƙala Maliku? Ba layinsa ba ne.
Haka ne.
To amma idan ka shigo fannin hadisi da fiƙihu fa, to hedikwatarsa ne nan gurin.
Allahu akbar.
Yawwa.
Haka ne, haka ne.
To haka malamai suke daban-daban ne. Akwai malaman da su ba ma akan komai suka yi fice ba, sun yi fice ne akan ilimin yare. Kuma da shi suka yi shuhura a duniya, duniya ta girmama su, suka ɗaukaka, aka dinga tarjumar su. An gane ko? Yanzu in ka ce irin su Sibawaihi, irin su Khalil ibn Ibrahim al-Farahidi, irin su wannan Malam Asma'i da sauransu, duk ba su da wani fannin su shine luga. Yawwa, abin da suka sani kenan harkar Arabiya da sauransu. Amma ba inda ba su kai ba a duniya. An yi tarjumomin su, an yi waye da sauransu. To haka zaka gani wani fice a cikin tafsiri, wani fice a cikin hadisi. Ƙalli zaka samu wani ya haɗa fagage guda ɗaya, biyu, uku, amma sai ka samu inda ya fi rinjaye.
Nesa ba kusa ba sosai da aniya.
To wannan abin ya gangaro har zuwa haza yau ɗin nan.
Sosai.
Haka malamai suke, kowa da inda wato ya tahassusi, inda anan ne zai amfani. To shi Maulana Shehu Aliyu Harazimi a inda ya tahassusi, inda anan ya cinye rayuwarsa daga ƙarshe, ta nan kuma ya amfani al'umma, ya amfani ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine fannin sufanci.
Allahu akbar.
Shi kwa sufanci shine fannin tilo wanda kowane fanni yake buƙatarsa dole laruratan, amma da sharaɗi ɗaya: in dai ana so fannin ya amfane ka a gurin Allah, amma kuma ka lahira. Ban ce ba zai yi amfani ba a nan duniya, ilimi duk yadda kai shi zai amfani. To amma in ana so ya amfani a lahira, ya amfani gurin Allah, to dole fannin ko na menene sai an tsarmo masa sufanci a ciki. Shi yasa sai zamana cewar babu wani fanni a cikin dukkan fannoni gabaki ɗayansu da ya kai muhimmancin sufanci. Idan ka ce sufanci, wato a cikin fannonin ilimi na addini, in ka ɗauki fannonin ilimi na addini kamar jikin ɗan adam ne, to fannin sufanci za ka iya cewa shine zuciyar jikin, ko kuma ka ce shine ƙwaƙwalwar jikin. Wayannan su ne mafi muhimmancin gaɓoɓi a jikin ɗan adam. Yawwa, ƙwaƙwalwarsa, zuciyarsa. To shi sufanci shine wannan wanda ya shiga kowanne. To saboda haka shi shehi bisa abin da Allah ya ƙaddara masa azalan, tun fil azal, a cikin shirin da Allah ya masa, haka Allah ya ƙaddara masa Cewar a cikin sufanci nan a nan zai takhassusi, a nan kuma zai amfani
ɓangaren sufanci na. Mai sauraro, kada ka shafa, kana sauraron gidan rediyo Premier da ke kan mita 200.7 a zangon FM cikin shirin namu na hira ta musamman tare da ni Ismail Faruk Makama a cikin shirin namu, inda yau muke samun tarihin shahararren malamin nan a nan jihar Kano wanda ya ƙware a fannin sufanci, wato Sheikh Aliyu Harazimi Hausawa Kano, tare da Sheikh Zubairu Ibn Jibrin Madigawa wanda yake bamu tarihin wannan babban malami da kuma sahalewar Halifa Malam Kawu Shehu Aliyu Harazimi. Akaramakallahu, afwan, ka ana tsaka da jawabi na abin nan ɗinka, sai a ɗora da ka inda aka tsaya a cikin tarihin abin da ya shafi rayuwar babban wannan malami. Na'am.
To alhamdulillah, kamar yadda nake faɗa cewar shi Maulanmu Shehi a wurin da ya tahassusi shine fannin sufanci. Idan aka ce tahassusi a cikin abu, bai shafi baya nuna cewar ba ka da hazzi, ba ka da rabo a cikin komai sai nan ɗin. A'a. Nan ka tarkata lamarinka ya zama na cewar dan kai ɗan adam shi ƙa'ida farko ga wanda wato Ubangiji tabaraka wa ta'ala baiwarsa ga baki ɗaya da ya haɗe ta a cikin komai, to annabi ya ajiye wa ita kacokan sallallahu alaihi wasallama komai da komai. An gane? In dai baye bayansa ne, shi yasa zaka ji wato mai yabo Maulana Shehu Ibrahim yake cewa mawahibu rabbil arshi daha Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To gadonsa raba shi akai. Bayan da zaka kace an ga wata samuwa ta gaje manzo Allah ta kowace fuska. Saboda haka kowa da fuskar da yake banta a nan ne ya yi hidimarsa. Yadda za a karanta baki a nan suke, wasu yanda za a yi tafsirinsa, wasu sunnarsa, wasu sirarsa, wasu yarensa, wasu shari'arsa da sauransu. An gane ko? To saboda haka shi fannin sufanci fanni ne da yake kula da wani abu, shine alaƙar mutum da Allah. Tunda shi Allah ya ce tabaraka wa wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yanzuru ila suwarikum. Allah baya kallon zukatanku ne tukunna, sannan da ayyukanku. An gane ko? To shi fannin sufanci fanni ne wanda kamar yadda ka san fannin ƙira'a yana gaya maka yadda za ka karanta baƙin Alƙur'ani da harshenka ya fita yadda yake don kar kai ɓarna. An gane ko? To fannin fiƙihu na shari'a yana koya maka yadda za ka yi mu'amaloli na zahiri, misali mu'amala nan ko da mutane ko mu'amala da Allah na zahiri. An gane ko? Yanzu kan misali, ya za ku yi kasuwanci, ya za ku yi aure, ya za ku yi rabon gado, ya za ku yi kaza da kaza, fannin fiƙihu kenan. Ko ku a'a, yaya za ka tsaya wajen sallah, yaya ake so ka yi ruku'u in ka tankwaro bayanka, yaya ake so ka ɗago, ya za ka yi sujada, duk wannan shine fiƙihu yake duba. To da sauran duka fannonin kowa da abin da yake duba. To shi kuma fannin sufanci, shi kuma abin da yake duba, ya za ka yi sallan nan ka nufi Allah da ita, ya zama ta Allah ce ita kuma, ba ta a za a iya ta duniya ko yawwa. To ya za ka yi zama sallan nan Allah kake nufi da ita, yaya za ka yi ka zama na Allah, mutumin Allah. Don yanzu misali za ka samu cikakken malami, masani, matafanni ne, amma kuma ba na Allah ba ne. In ya yanko ma wani shaidanci, sai ka gwammace ma gwanda ma kai mu'amala ma da mara sanin.
Na'am, Allah sarki.
An gane ko? To saboda haka shi sufanci abinda ya dame shi, shin an ji kana da karatu, to amma tayo kuma mahassadi ne, kana wa ɗan uwanka malami hassada.
Akwai matsala.
Kaga akwai matsala.
Sosai kuwa.
A'a, kana da karatu, kana da komai, kana da kirki ma a zahiri, kana da wane ne, amma kuma kana da girman kai.
Akwai ƙalubale.
Ai kaga da matsala.
Sosai.
Ko kuma jin kafi ko kafuwa ne a ranka. To duk abubuwan nan da mai Ahadari ya faɗa, waya harumu alaihi ujubu wal kibru wal hasadu wa ru'yatul fadli wa kaza wa kaza.
To wa'annan abubuwan a zuci suke, to yaya za ka yi ka rabu da su? Babu wani fanni a duniya da ya kula da wannan gurin. Duk fannin da ka sani na ilimi da aka sani, za a ce gingima gingiman malamai da sauransu, babu wani fannin da ya waiwayi wannan gurin sai fannin sufanci shi kaɗai. Amma ba ruwan a littafin fiƙihu ka je a ce a gaya maka yadda za ka yi ka rabu da girman kai, ko yadda za ka yi ka rabu da hassada, ko yadda za ka rabu da ƙarya, ko yadda za ka, sai dai a ce maka haramun ne kawai. To na ji haram ne, to ya za mu yi mu rabu? Saboda abu ne a sa kaɗa a zuciyarka. To shi kuma sufanci aikinsa kenan. To wannan gabaki ɗaya shi kuma shine mahallin da Shehu Aliyu Harazimi ya ƙarar da rayuwarsa a kai. A nan ne ya karantar da duniya, ya karantar da al'ummar manzon Allah, ya jagorance ta a kai, ya kuma yi mata wato ya nuna mata layin da za ta bi.
Allahu akbar kabira. Na'am.
Ya za ka yi ka zama mai ikhlasi? An ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina. To ga min yanda za ka yi ikhlasi.
Na'am.
Yanda za ka yi ba za ka iya ba.
Na'am. Afwan, aka daga wata malam, masu saurare za su so su ɗan ji a gidan da Shehu Ali Harazimi ya taso na nan Hausawa, shine usuli gidan mahaifinsa, kuma a nan ya harkokin rayuwarsa har lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa.
Kwarai da gaske kuwa, nan gidan da aka haife shi a Hausawa, duk da cewar gidan da ya rayu har Allah ya karɓe shi ba wai ainihin nan ne gidan da aka haife shi ba. Amma yawa shine ko yawa, wato gidan da wato farko mahaifinsa da ba a wannan gida inda shehun yake, inda shehu har yau fati, asali mahaifinsa ba a nan gidan yake ba, yana wani gidan ne a kusa da shi. To daga baya wani lamari ya kasance ya cirato daga can ya dawo nan. To inda ya dawo, inda shehin nan ya yi wafati ya rasu, inda makwancinsa yake, to nan ne kuma aka haifi shehu da shi da ba'arin ƴan uwansa, da anan aka haife su, kuma nan ya rayu har ya koma ga Allah. In kaga ya bar nan, ya bar shi ne ta dalilan abin da muka faɗa, yawon neman ilimi ko neman waliyan Allah wanda zai ba Allah ta su nuna masa hanyar bin Allah.
Na'am. Akan kallah, akwai batu na gaba. Kamar yadda al'umma suka sani, kuma ko da yaushe in an ambaci Sheikh Shehu Gibrima ana batun abin da ya shafi tarihin rayuwar Shehu Ali Harazimi, wanda na san Allah yadda in aka gangaro za a kai ga haka, amma wai Allah masu sauraro tun da sun kasa idan su ji an yi zancen babban malamin sa Shehu Gibrima na can jihar Yobe.
Na'am. Abin da yasa ka ji ban yi zancen Shehu Gibrima ba, saboda idan aka zo kan zancen Shehu Gibrima to an je wurin da ake cewa Sidratul Muntaha.
Allah sarki.
A wurin shehi. An tike, tafiya ta ƙare.
Allah sarki.
Domin ga baki ɗaya shehi a nan ya tattara kayansa ya ajiye. Kuma abin da suke cewa sandar tafiya, to a nan ya ajiye sandar tafiyarsa. A nan ya kwance kayansa. Abin da shi da kansa yake faɗa, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wato shehunansa guda biyu ne a duniya wa'anda da su yake izina a matsayin shehunansa, da Shehu Abubakar Atiku da kuma Shehu Muhammadu Gibrima. Shehu Abubakar Atiku a nan ya samu ilimin ɗariƙa da fiƙihunta da irin adabunta, ladubbanta da sharuɗanta da fiƙihunta da sauransu, duk a nan ya fahimci ya samu wannan. A nan ya sami cikakken muƙaddamanci da izini sakakken izini buɗaɗɗe, duk a wurin shi Abubakar Atiku ya samu. Amma in aka ce ɗariƙa, kai daga jin ɗariƙa da Hausa hanya kenan. To a wurin shi Abubakar Atiku ya gwanance da sanin hanya. Amma ka san hanya wani wuri za ta kai mutum. To inda za a je ɗin bai samu zuwa inda za a je ba sai a hannun Shehu Muhammadu Gibrima. Yana faɗa cewar a nan ya samu cikar manufarsa, a nan ya samu cikar buƙatarsa, a nan ne tafiyarsa ya je inda yake buƙata, a nan ya samu komai. Shine Shehu Maulanmu Shehu Muhammadu Gibrima, wanda babu wanda tsakanin wato manya-manya waliyai da ƙanana mabiyansu da almajirai, babu wanda bai san Wannan bawan Allah ba. Fitacce ne, mutumin Yobe ne, a nan a Unguru, a nan ya zauna, kuma tarihinsa in an buɗe shi tarihi ne mai faɗin gaske. A tunda yanzu ba zance muke akan ainihin shi kansa a shahasiyar Shehu Gibrima ba, muna zance ne akan shahasiyar Shehu Aliyu Harazimi. Amma shi Shehu Aliyu Harazimi ya sadu da shi a bayan ya ƙure tafiya a wajen Shehu Abubakar Atiku. Duk abin da zai sani ya sani, abin da zai fahimta a nan, abin da zai samu a nan ya samu. To Allah kuma sai ya cirace shi ya haɗa shi da shi Shehu Muhammadu Gibrima. Saboda haka a nan ya zauna wurin Shehu Gibrima, ya dinga kaiwa da komowa a gurinsa, ya ɗora shi akan hanyar da zai je wurin da yake so ya je ɗin. Saboda haka ya je ya cimma ainihin abin da yake shine muradin, shine buƙatar sufaye da sufanci baki ɗaya, wanda abu ne da yake yana da girma da gaske A iya cewa kaza kaza.
ba ɗan kaɗan ba. Jami'a ce mai zaman kanta.
Yawa, To kaji maganar kenan yadda take.
Allah sarki, na'am.
Yawa.
Na'am. To, kusan abubuwa da dama, musamman ta fannin abin da ya shafi rayuwa ta ci gaba ko kuma abubuwa na sufanci. Shehu Ali Harazimi duk mutane sun san shi akan abin da ya shafi zirin sufanci, kuma an gani ra'ayin ainin a kansa da irin abubuwan da ya samu na rayuwa da kuma yadda abubuwansa suka kasance, musamman hanyar da ya zaɓa ta sufanci. A irin waɗannan lokutan kusan waɗanda ake da su a malamai da dama za ga ba su cika ɗaukan ɓangaren sufanci ba. Wahalarsa ce ta sa mutane suke janye masa, ko kuma jin daɗin rayuwa ne ya sa mutane suke ƙoƙarin ratse masa, tunda mafi yawanci za ga wanda ya zaɓi zirin sufanci za ga duk waɗannan ƙyale-ƙyalen duniyan ba ruwansa da su.
To na farko dai, kamar yadda nace, shi Maulanmu ya sadu da Shehu Muhammadu Gibrima, wanda dukkan ma'abota zamaninsa sun masa shaida akan cewa shi ƙarshe ne a cikin tafiya a harkar sufanci. Tare da haka kuma shi Shehu Muhammadu Gibrima nan ya sallamawa a wato mai gidanmu baki ɗaya, Maulanmu Shehu Ibrahim Inyass. Kuma shi Shehu Aliyu Harazimi ya sadu da Shehu Ibrahim ɗin a bayan saduwarsa da Shehu Gibrima, tare da duk abin da yake buƙata ya riga ya same shi a nan Shehu Gibrima, amma da ya sadu da Shehu Ibrahim, ya amfana da shi, ya albarkantu da shi. Kuma shi kansa ma Shehu Gibrima da kansa ya tafi tare da Shehu Aliyu Harazimi a gidan sarkin Kano nan, sun sadu da Shehu Ibrahim. Kuma daga baya shi da kansa Shehu Aliyu Harazimi ya halarci ita kanta garin Shehu Ibrahim can Kaulaha. Abinda ka faɗa game da magana sufanci da kuma yadda mutane suke ɗaukansa, wato yawanci shi sufanci abu ne, wata tafiya ce a cikin addini wanda ta yi wa mutane nisa. Saboda nisanta da ƙololuwarta shi ya sa ba su hango ta ba, kuma ba su fahimce ta ba, kuma saboda haka suke ganin ta wani abu daban. Shi sufanci shine muƙamin da aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake ce masa ihsani, cewa menene ihsani? Yace anta abudallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wannan muƙami na cewar ka kai matsayin da kana mu'amala da Ubangiji kaman kana ganin sa ido da ido, bautarsa, mu'amalarka da mutane, kana yin ta kaman wato kana kallon Ubangijinka tabaraka wa ta'ala. To shine muƙamin sufanci. Tafiya a cikinsa kuma ba ta da iyaka. Shi Maulana Shehu Aliyu Harazimi, a hanyar da ya tafi a cikin sufanci, hanyar da ya ja mutane a kanta, shine hanyar da bawa ruhaniyarsa, ruhinsa, zuciyarsa za ta je kusa da annabi An gane?
sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarshen gyaruwar bawa shine ya matsi kusanci da manzon Allah Shine ƙarshen gyaruwarsa, ƙarshen kyautatuwar halayyarsa, zahiran wa baɗinan, ba ta zahiri kawai ba, zahiran wa baɗinan.
sallallahu alaihi wasallam.
To shi Aliyu Harazimi wannan hanyar ya bi da mutane yadda zai jawo su su je kusa da annabi ta hanyar me? Ta hanyar shagaltuwar lokuta da yawan ambatan manzon Allah ɗin ta hanyar salati.
Haka ne wannan, na'am.
Saboda haka nake mamaki ni yawanci idan ana cewa dukkan salatai Wato yawanci wasu suna cewa babu wani salati sai salati Ibrahimiya. To ina mamaki, ni shehi Shehu Aliyu Harazimi, wato yana daga cikin farko farkon salatan da ya nakalta min salati Ibrahimiya.
Allahu akbar.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya nakalta min ƙaramin adadi kafa 2000 safe da yamma, babban adadi kafa 4000 safe da yamma, a tsaka-tsakin adadi kenan, babban adadi kafa 8000 safe da yamma.
Allahu akbar kabira.
Shi salati Ibrahimiya, dan ka fahimci cewar wato ba wai magana cewar ko salatul fatihi ko salati Ibrahima ko salatin Tunjina ko a'a, abinda zai jawo ka kusa da manzon Allah ake nema kawai. Idan ka je nan, to a nan ne lamarinka zai gyaru.
Sosai.
To wannan ita ce babbar hanyar Shehu Aliyu Harazimi a cikin sufanci. Shi yasa daga cikin rubuce-rubucensa, tunda nan ya tahassusi, kamar yadda na ce a cikin sufanci ya tahassusi.
Haka ne, na'am.
Hanyarsa kuma a cikin sufanci shine hanyar shagaltuwa da salati ga Annabi.
Sallallahu alaihi.
Shagaltuwa da salati ga manzo Allah yana kusanta bawa da Annabi. Kusanta bawa da Annabi shi yake wanke bawa cikinsa da bai. Mutum yana da kusantar Annabi, duk wani abu na mara kyau yana daɗa wato zagonyewa daga gare shi, yana daɗa kuma samun. Shi yasa ya yi talifofi daban-daban, rubuce-rubuce daban-daban, kuma mafi akasarinsu a cikin yanda za a bi a gyara zuciya ne, ko yanda za a yi salati ga manzo Allah da mutum ya je kusa ya samu kusanci da manzo Allah. Shi yasa akwai littafinsa a Sirrul Asrari, a cikin sha'anin salati ne ga Annabi. Akwai littafinsa Sulamul Muhibbina, shi ma a cikin sha'anin salati ne ga Annabi. Sannan akwai littafinsa na san shi daga bayan nan, shi ma Asirul Masunu, shi ma a cikin salati ne ga Annabi. Sannan akwai littafinsa da ake cewa Kasrun Nufusi. Shi kuma Kasrun Nufusi ɗinnan hanya, wato littafi ne da yake maka bayanin aibobin da suke cikin zuciya. Ka dinga aiki kana kallon wani, ko ka gani ima a wurin wani kai masa hasada, ko ka dinga jin girman kai, ko ka dinga da yawa. Idan mutum ya yi ilimi, zai dinga jin girma a cikin kansa, ya dinga jin ya fi marasa ilimin nan, ko ba haka ba? To ai wannan ya rusa ilimin naka, ya mai da shi mara amfani. Dan abin da ake so a raba ka da shi ke. To irin wannan shine abin da shi shehi ya rayu yake koyar da mutane, kuma alhamdulillahi ya bar baya, bayansa kuma ta yi albarka. A halin yanzu abubuwan da yake karantarwa ga baki ɗaya a zawiya da kansa ya karantar da mutane da yawa, kuma galibin duk karantarwarsa fannin da ya tahassusi a ciki ne shine fannin sufanci. Kamar yadda na gaya maka, duk malamai haska suke, fannin da suka yi tahassusi shi suke bayarwa. Saboda haka ya karantar da mutane daban-daban. Na san akwai lokacin da akwai su irin Dr. Bashir ɗinnan na Alfurqan, yana daga cikin almajiran shi Ali Harazimi na farko-farko da ni a zuwa na zawiya na fara sani, wanda suke halarta shehi kullum. Kwarai kuwa, bayan azahar, kamar nan da akalla nan da kamar shekara 40 Baya.
baya.
Suna halarta kullum, suna karatun littattafai na sufanci. Daga ciki akwai Mabahisul Asaliya, akwai Hikamul Adaiya, akwai Qutul Qulub na Abu Talib al-Bakki da sauransu haka. Akwai su Fususul Hikam. Sannan akwai Dr. Musa Harka, na san shi ma yana karatun wato sufanci mai zurfi ƙwarai a wurin, shi ma malami ne a BUK, amma ya rasu. Na san shi a wannan lokacin. Sannan akwai ɗaiɗaikun mutane da suke karance-karance littattafan sufanci, wasu kuma suna haɗawa da wani abin ba sufanci ba, kamar fiƙihu haka na shari'a da sauransu. A ciki akwai su kansu ‘'ya'yansa na cikinsa da kuma manya-manyan almajiransa waɗanda suka karɓi abubuwa a gurinsa na wannan fanni. Ga halifansa nan kamar yadda ka sani, sai dai Ahmadu Tijjani, wanda yanzu shine akan buzunsa, abin da yake duk shehin yake karantarwa yana karantar da shi. Sannan kuma da ƙarin wasu abubuwan wanda shehi bai karantar da su ba, yanzu shi yana karantar da su. Sannan kuma alhamdulillah har yau Shehin ya bar jikansa da ake, wanda ina jin mashahuri ne, kun san shi, ana ce masa Malam Ibrahim Mai Ashifa, ya shahara sosai. Yanzu ana jin irin amfanukan da ake samu a gurinsa na muhadaratu masu kima, wanda duk dai na wannan fannin na shehi, na yadda za a jawo ka kusa da Annabi.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam. Akram kallahu, afwan, lokacin yana ta hararen mu, ina jin Allah yadda sai dai mu nemi afuwa gurin masu sauraro, sai mu dora nan gaba insha Allah. Ina jin sai a yi sallama da masu sauraro kafin mu dora zuwa lokaci na gaba. Na'am.
Alhamdulillah. To, masu saurare, muna muku sallama insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda na faɗa, bayani akan wannan shehin, wallahi wato kaman tsimbire muke yi, abinda Allah ya koro muke ɗan caccafa, amma mu abinda muka sani muka gani, to gaskiyar magana ba abu ne da zai iya wato faɗuwa a cikin irin wannan zaman namu ba, illa muna fata Allah ya amfane mu da abin da muka ji ɗin yanzu.
Insha Allah.
Shi kuma Allah ya ƙara masa yadda, ya jaddada masa rahama.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am. To, masu saurare, sai ku yi mana afuwa zuwa lokaci na gaba insha Allah za mu dora daga inda muka tsaya tarihin Shehu Ali Harazimi Hausawa Kano, wanda kuma akalla wa asarba an ɗauko ɗimbin abu, kuma sai ga lokaci ya mana halin nasa. Insha Allah zuwa lokaci na gaba malam zai dora mana daga inda ya tsaya. Yau kusan shirin namu ya samu baƙunci, inda shirin namu muka samu baƙuncin Malam Sheikh Zubairu Jibrin Madiga, wanda ya bamu tarihin Shehu Ali Harazimi daga bakinsa, ƙarƙashin jagorancin wanda ya kasance halifan wannan gida, Halifa Malam Kawu Shehu Ali Harazimi, sai kuma waɗanda suke tare da halifa waɗanda suka tawo 'yan rakiya, akwai Malam Muhammad Sabiu Musa Mashauki da kuma Malam Ibrahim Musa Muhibbi, sai kuma Malam Mahi Tijjani Ali Harazimi. Kuma a cikin shirin namu na hira ta musamman da kanan gidan rediyo Premier nake cewa bisalam, sai Allah Ubangiji ya kai mu lokacin rai da lafiya.